Shari'ar Musulunci da ke sauraron ƙarar Murja Ibrahim Kunya ta sake ingiza ƙeyarta zuwa gidan gyaran hali, inda kotun ta bayyana cewa ba za ta saki Murja ba har sai Murja ta yi nadama sannan ta ja kunnenta. Sai dai Murja Ibrahim Kunya ta nuna ta yi nadama, don haka tana buƙatar a bada belinta, inda kotu ta ƙara ingiza ƙeyarta zuwa gidan gyaran hali, inda kotun ta ƙara bayyana cewa ba za ta saki Murja Ibrahim Kunya ba har sai ta natsu ta daidaita, sannan ba za ta ƙara sauraron ƙarar ba har sai bayan zaɓe. Ana tsaka da wannan jimami ne dai ƙungiyar kotunan ta jihar Kano, waɗanda su suka kai ƙarar Murja Ibrahim Kunya, suka sake kai ƙarar wasu matasa a shafin sada zumunta na TikTok. A cikin matasan da suka kai ƙara kuma suke buƙatar a musu irin hukuncin da aka yi wa Murja Ibrahim Kunya, akwai Aminu BBC. Shi dai Aminu BBC fitsararre ne wanda ya ƙware wajen saka kayan mata domin neman followers, inda a wannan karan ya sa riga, kuma ya sa riga mai ɗauke da rigar nono, mai ɗauke da shatin nonon mata, inda yake wannan waƙar mai suna "Taɓa Nan Ka Gani". To, "Taɓa Nan Ka Gani" dai ta ja wa mawaƙi, inda shi ma mawaƙin wannan ƙungiya ta ba da umarni lallai tana buƙatar a kama shi, domin ko da bai yi waƙa ba, waɗannan yara ba za su ɓata tarbiyya ba. Don haka wannan ƙungiya ta kai ƙarar waɗannan matasa ne lallai a bi kadinsu, sannan kuma a ja musu kunne da musu irin hukuncin da aka yi wa Murja Ibrahim Kunya, domin a shirye suke da su ɓata tarbiyyar ɗan musulmi. Ana tsaka da wannan ne ko wannan ƙungiya ta ƙara ba da sunan Idris Mai Wushirya a matsayin shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ɓata tarbiyya, don haka tana buƙatar a yi hukunci a kansa. To, a nan dai za mu iya cewa hukumar Hisba ta jihar Kano shigar ta shafin sada zumunta na TikTok lallai ya yi matuƙar amfani, domin daga shigar ta shafin zumunta na TikTok ta fara zaƙulo fitsararrun shafin, inda ta fara gurfanar da su a gaban kuliya, kuma doka za ta yi aiki a kansu. Wannan satin dai shine satin da aka saurari shari'ar Murja Ibrahim Kunya, inda kuka ji cewa kotu ta ƙara ingiza ƙeyarta. A yanzu haka kotu tana dab da ta ingiza ƙeyar Idris Mai Wushirya da Aminu BBC da shi kanshi Sadiq Sharif ɗin, wanda shine mawaƙin da ya rera waƙar "Taɓa Nan Ka Gani". Sai dai da yawa jaruman TikTok sun shiga taitayinsu, domin hukumar Hisba fa ta fara aikinsu. Wasu sun fara nadama, wasu kuma suna nan suna ci gaba da rashin mutunci. To, in ma dai ka ci gaba da rashin mutunci, in ma kar ka ci gaba da rashin mutunci, lallai hukumar Hisba tana nan a shafin sada zumunta na TikTok, kuma ba za ta fasa aikinta na zaƙulo fitsararru da maras tarbiyya wanda suke neman su ɓata tarbiyyar ɗan musulmai ba. Hukumar Hisba ta ɗauki wannan ɗamarar na cewa lallai duk wani fitsararre mara kunya da yake ji da kansa a shafin sada zumunta na TikTok, ko a ina yake, za su zaƙulo shi kuma su danƙa shi ga hannun kotu, kotu ta yi hukunci a kansa, domin musulunci ya haramta irin wannan aikin asha a tsakanin al'umma. Don haka ne ma yanzu ake dab da ingiza ƙeyar waɗannan matasa. Su dai waɗannan matasa sun shahara a kafar sada zumunta ta TikTok, inda suke kafta rashin mutunci, musamman ma shi Idris Mai Wushirya, inda a baya-baya ya ƙaurin suna wajen rigima da mata fitsararru, inda kuma daga baya shi ma ya zama fitsararren. Ko da dai dama wasu suna ganin cewa ai fitsararre sai fitsararre, shi yasa tasu ta zo ɗaya da Murja Ibrahim Kunya, inda tun bayan da aka tura Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali, Idris Mai Wushirya ya shiga taitayinsa, inda daga bisani shi kuma Aminu BBC shi ma ya yo taɓansa, inda kuma ya taɓa inda ya taɓo ya taɓa shi, inda a yanzu haka hukumar Hisba ta danƙa shi a hannun kotu. Kotu kuma ta ba da umarni lallai idan aka kama shi da laifi za a ingiza su gidan gyaran hali kamar yadda aka tura Murja Ibrahim Kunya.